Kashe muna mutane, kun sani, ɗaruruwan mutane an kashe muna su a Jos, ba mu mantawa. A Jos an kashe sama mutum 200, arni ya soka kan ɗan adam ya ɗaga shi, kowa yana gani a Najeriya, ba mu mance ba wallahi. An kwanaki wasu sun ta gaida su Ɗahiru Bauchi, an ka tare su, an kai musu yankan rago, an kai musu kisan gilla, ba a yi komai, mun sani a Najeriya. Gashi na ana ta yi fa. Wannan da muka kashe ba haka ɗaya muka kashe ta, mu ba azzalumai ba ne, sai da ta taɓa addinin mu. Kuma ga ƙa'ida ta musulunci, kowa yi tsokana an ka mai dan mai da amsa da kuma kafurci ba lahi ba ne. Famani ita da alaikum fa atadu alaihi bi mithli ma atada alaikum. Wanda ya muku ta'addanci, ku rama da kwatankwacin abin da ya muku. Ta yi muna ta'addanci, mu abin da a ka'ida mu, duk wanda ya taɓa addami mu, mu raba shi da duniya. Wannan shine ka'idar addinin mu. To ta taɓa annabi mu, mun raba ta da duniya, shine ka'ida. Jibi wallahi in wata ta sake taɓawa, ko gobe ko jibi ko gata, wallahi ka ku kai ma alƙalai, ka ku kai ma 'yan sanda, ka ku kai ma sojoji, ka ku kai ma SSS, wallahi ku aika shi kiyama. In dai kuna da shaida, in dai kuna da shaida. Me yasa? Saboda wai an ce, wai an ce, wai sun ce wai za su kama hacking ɗin account ɗin wai musulmai ta Facebook da sauran Twitter da sauran Instagram, wai sai su yi ɓaci, sai a yi muryarka a ce kai na ka zagi manzon Allah, ko a yi rubutu a ce kai na ka zagi manzon Allah. Yanzu wai kai kahiri takwali, kai da baka da alƙur'ani, kai ka cewa kawai irin mu wayo. Eh, wa karanta sheka dama hukumun san barayi ne, kuna hacking ɗin. Duk swatar da aka yi Najeriya an sani ta abin Bahaushe nawa an hakama, musulmi nawa an hakama, eh, musulmi nawa an hakama? Wa'adda 'yan Yahoo Najeriya barayi, wa'adda su 'yan arewa ko 'yan kudu na? 'Yan kudu, 'yan kudu adda su ko 'yan kudu kuma ko wanda ka cewa musulmi na 'yan kun ganai, ku bincika bai sallah, sunan ɗaya na yaka amfani da shi, ba namu ba ne. Don haka ga magana wai ku yi tunanin wala muna jin tsoro, wala mu 'yan bindigogin nan da 'yan bama baman nan, wala kun san ba abin ga. Shin wai tsaya in tambaye ka, waɗanda an kai Boko Haram cikin su kuka tunanin don Allah ya ji tsoron wani ɗan giya? Eh, tsakaninku da Allah, waɗanda cikin su an kai su, ku ta cikin musulmi, iya ka ce ba baki da mu guda ba ko, amma dai cikin musulmi an kai 'yan Boko Haram ko? To wallahi da 'yan Boko Haram na gwamnatin Najeriya ta'addanci ana Annabi Muhammadu, muna lunka sau 100. Sau 100 muna ƙara maimaitawa, don abin da ya samu muka faɗi saƙo na muka isowa. Waɗanda ka tunanin muna jin tsoron su, wallahi arnan Najeriya ba mu jin tsoron ku. Akwai wani tsoho mai ƙafarfara haka, mai sa baka hulla, wai shi takarar shugaban ƙasa ya kai, wai fasto na, wai cewa yayi ya rantse da Allah sai ya anso ma Deborah haƙƙinta ko? To ku delegate ɗin jihar Sokoto, an ce yana nan ya taho bai ɗauko yau, yau ɗin gaje to Sokoto wurin mai ɗan delegate ko? Ko zai tahowa ko yau ko gobe. To ku jefa mai ƙuri'a ku, tunda ku ƙasƙantattu kuke, ɗayan da Allah ɗebe muku albarka saboda baƙin kuɗan ƙiya. Ku zaɓe mu gani, ko ma mu ga ma idanun wa'in za su tarbo nai. Shi zagi, a zagi Annabi Muhammadu ya ce ba ta yi laihin komi ba. Annabi Muhammadu ba kowa na ba, ba bakin komi na ba, ko hisun fatin ku da Allah da manzon Allah. To ku tarbe mu gane, mu gani. Ku tarbai, ku tarbai mu gani ɗaya matsayata. Ku tarbai mu gani. Mu babu ruwanmu, ko wani fati mutum ya zagi manzon Allah ya ce babu ruwa, an ka zagi manzon Allah ya ce babu ruwa mai, babu ruwanmu da shi. Amma dai shi wanga mun san yana da ƙarfi kuma kujera ya kabiɗa. Kuma in ya zama kanta mun san shi na iya yi. Mun san yana iya yi. Ba fasto ba walla. Barawo. Don haka ga ƙa'ida ta ku musulmai, don Allah kowa mu a bar sata kayan mutane, don Allah. Don Allah a bar cewa wai ana samun jarrabawa cikin gari, ku kama abin nan fashe shagunan mutane. Wallahi ba ku yi adalci ba. Ku sa ma jikinku toka, faɗa attahi. Ina masu area boys ɗin APC da na PDP, magana riƙa adda don wani ƙaton banza, wallahi ku bari. Ku dawo ku riƙa ta saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku babbiye su, wallahi wahalshe ku ɗaya suka yi. An dai ya 2019 ga ta nan za ta ƙarewa, ba ku unhwana da komi ba, ko sun unhwana? Sun unhwana. To don kuna wawaye sakarkaru, wani zai baka adda ka kama kuwa don shi. Saboda mi za ka kama kuwa don wani ya tura ɗa ne makaranta? Kar ku manta, wannan mun ka samu wani gwamna garin ga haɗa ne ya hito takarar gwamna. To a faɗa mana area boys ɗin da ya hito takarar ko ciyaman zamani ne. Cikin area boys da an kai can wancan lokacin, a faɗa mana da ya hito ko takarar ciyaman.
Ku kuna nan kuna riƙon adda da sanduna don kuna ɗeba biyan albarka, Allah ɗaya muku albarka, shikenan ka waye gari iya ka riƙa mu ɗan siyasa adda, kana biya ta ran kai daɗe yana baka naira 50. Kuna roƙo, wallahi duk wanda ya kama roƙo ba sai ya mutu maciyaci. Haka na Annabi Muhammadu ya ce. Ko buɗe ƙofar roƙo ya buɗe maka ne ƙofar talauci. Ran kai daɗe, ran kai, wallahi ka mutu, wallahi tsiya hakka mutu, wallahi da kai daɗe hakuna mutuwa cikin talauci. Annabi ya ce duk wanda ya buɗe ƙofar roƙo ya buɗe maka ne babu mas'alatin, to ya buɗe maka ne babu alfaqari. Ku jaye, mun san kuna da kirki, kuna wa addini aiki wani lokaci. A aji, a aje, a taho a gyara a yi aiki. Ya mana, ku taho mu haɗe wurin karatun ɗariƙar salihina, in buƙata ta kama sai ku tai ku yi ayyuka. Amma mi a unhwanin ku kuna can party office? Ana ɓata muku rayuwa, ana ba ku daga da kuɗin daga da kuɗin ƙwaya da kuɗin tatolin da kuɗin kaza, kuna ɓata lokacinku. Ku riƙa adda, gashi cikin musulmai. Annabi ya ce kun riƙa makami ya shigo cikin musulmi baya tare da shi. Yanzu kun yi buƙatar ku bi 'yan siyasa da ku bi manzon Allah? Kun yi buƙatar ku bi 'yan siyasa da ku bi addinin musulunci? Kun yi buƙatar ku bi 'yan siyasa da ku bi Allah? Ga wasu can hana kashin 'yan uwanku akan addinin musulunci. Sun aji komi nasu, wani fasto ya yi kira ya ce ya kamata a taho a yo yaƙi, a yo cirin dindindin, a taho Sokoto a yaƙe mu. Kuna da labarin akwai faston da ya yi kira a Najeriya a taho a yaƙi mutanen jihar Sokoto? Kana nan kana shan daga, in an ka taho batun kuɗi kaɗai za a yi ba. Da ƙwaya, ga buƙata ta kama, lokacin ku yayi. Ya kamata ku tashi mana, ku aji wallahi party, ku aji party, kowane a aji PDP, aji APC, a dawo wurin sunna. Ku dawo. In ma daga ta zama ma ka zama ka adopting ɗinta, in so 10 haka sha gani, ka dawo sau uku, ɗaya da rana, ɗaya da rana, ɗaya da safe, ɗaya da rana, ɗaya. To miya illa ba a rage ba, yana shan sau 10 ya mata shan paracetamol ɗin likita, ɗaya da safe, ɗaya da rana, ɗaya da maraice, shikenan. Wallahi ku gyara, don wallahi kuna cikin waɗanda ka taimaka, mun san wallahi za ku yi wasu ustazai aiki. Ku gyara wallahi, duk wani arna ya taɓa mu wallahi mun rama. Ba mu ce wai ku taɓa wa'yan arna ba tukuna. In buƙata ta kama wallahi ta ku taɓa su wallahi, ko haka can ta yi nisa wallahi a fara nan. Wallahi kai ku jami'an tsaro mun sani, kun san kuna ganin laihinmu. Wallahi in ana son abu mu baccewa wallahi a ce su bari. A faɗa mu gwamnoninsu, gwamnoni ku faɗa ma nasu su faɗi. Mai alfarma sarki musulmi ka faɗa ma nasu. Wallahi muna kama ba da fatawa mu ma a kashi, wallahi. Bai yiwa wallahi ana kawo mana gawawaki ɗaya muna turbuɗewa ga banza. Tunda ba mu mun kai kowa turbuɗin naman banza ba, wallahi tunda ba namu ɗaya ga banza ba, wallahi warto aka kashe muna muna kashewa. Yaushe mutum ka taso ya tattaro ya kwashi iyali ne ya tai wurin sana'a nashi, shi ma na nan gare mu, ya kashe muna namu kuma mu bace da nashi. An yi adalci? An daidaita ko? An so a zamna lahiya? Ya za a ce don nauyi ta yi in garinsu? Ku duba mu hana a jihar Sokoto, a mataki na jiha ma, saboda ma wasu sun rena wayo, sai ga ɗan firamare da na Bahaushe na Kirista duk guda ne. Haka sakandare wa duk guda ne. Ba haka aka tahiya ba? In ma an ka tafi a mataki na tertiary ma, sai inda aka magana indigene, ba can aka taya ma wani ya ba da naira 3000 ga wani maciyaci an so mai indigene ba ya kama taya kyauta. Kuma duk mun sani, mu yi hankuri. Mu ga inyamuri da indigene ɗin local government ɗin mu ƙyale. Mu ga Kirista Bakatafe da indigene ɗin local government ɗin mu mu ƙyale. Amma shi fa yana ce yana kasan mana ƴan uwa, kuma a ce mu yi hankuri. In an kai magana akan magana musulunci, akwai tashin hankali, akwai kwanciya, akwai natsuwa, akwai zaman lahiya a cikinsa. Eh, gaskiya ne. Amma wallahi ba inda musulunci ya ce ka bari a ta wulaƙanta ka, babu. Wallahi babu. Faman i'tada alaikum fa atadu alaihi bi mithli ma atada alaikum. Ko yi muku ta'addanci, ko mai ta'addanci gwargwadon irin wanda ya yi muku, haka nan Allah ya ce. In ka ce ina da laihi, har cajin Allah. Na karanta aya, wallahi Allah ya ce ku rama. Don haka ga wanda aka kama dan uwa ne gawa tai, in yana iya ban ma Allah, ban ma Allah, in bai iyawa to ya san wanda ya kamata ya yi. Jami'an tsaro muna faɗi, wallahi ku ji ta da farar gaskiya. Wallahi ba mu barin faɗi, wanda ba ku wallahi musu magana ba mu barin faɗi. Kuma wallahi namu in kuna gyarawa ku gyara. Maganar siyasa a aje faɗan siyasa. Ba mu ce bala in ka ga dama ka zaɓi APC, ka zaɓi PDP, ka aje faɗan APC. Yanzu ba na PDP na da APC ba, na addini anna ana yi. Kuma 'yan siyasa mun sani ko da suna goyon bayan mu yanzu ba su saurin hitowa don ƙuri'a suka so. In an kai magana sai su to abin nan an matsalawa suna yaƙin zaɓen mu. To shi in ba zaɓe ka ba sai mi? Dole sai ka shugabanci. Ka haison ka zaɓi son hushin Allah da hushin manzon Allah da hushin addinin musulunci da yarda al'umma don jefa ma ƙuri'a kai sata.
Yanzu ka yi buƙatar ka rabu da Allah, ka yi buƙatar ka rabu da manzon Allah, ka yi buƙatar ka hita musulunci don ɗai nakhsha an tusibana da'iratun, wai faɗuwar zaɓe muka gudu. Haba, bai kamata ba. Don hakan ga muna ƙara maimaitawa, ba wai kawai ne ce wai ka taɓa ta muka, wallahi mu iyaka abin da muka faɗi annan, iyaka fahimtar mu annan. Wallahi ba mu sassafta mu arnan da ya ɓaci Annabi Muhammadu. Wallahi gaban kowa muna faɗa, muna ƙara maimaitawa. Don hakan ga muna roƙon Allah, abin da waɗannan sun kai, Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma gwamnatota ma Allah ya saka musu da alkhairi. Abinda yasa nake cewa Allah ya saka gwamnati da alkhairi, wasu za su yi mamaki sai ce wai kaza na. A jama'a, ha mutum ya haɗari nawa an kai zanga-zanga COE, an kai rigiman nan. Wai ku hankalin ku bai baku a ce mutum biyu ɗaya an haka ma sannan in ƴan jami'an tsaro sun zo kama, don Allah ba su cika tirela sai su haka biyu ɗai. Daga nan an kama biyu, kun san akwai manufa a ciki. Amma wai duk basira ku ta lalace, wai rubuci rubuci ɗaya kuka yi wani iyaka tai. Akwai maganar da ita ta gehen sarki ba zan haɗe ta ba. Na gani akwai waɗanda haka sarki a nan suna yi, ba na ce bai laifi ba, ya yi amfani da language inda mutane ba su fahimta ne. Ina fatar kun fahimta. Ya yi amfani da yaren da musar da ya faɗe shi ba mu ji ne, ba mu gani ne, kuma dole mai faɗa da shi. Amma wallahi kun sani ya taimaki wasu waɗanda ba musulmi ba, waɗanda a musulmai a wasu jihohi. Tunda yan an kashe mu haka za a kawo muna. Na faɗa mu wani ɗaya daga cikin jami'an tsaron jihar Sokoto, na faɗa mai baki da baki cikin manyan jihar Sokoto. Ni ce mai, shin ka san da mun san katafawan jihar Sokoto, katafawa ko in yamu kiristocin Najeriya, 'yan sanda ko mobile suna halbe muna yaro nan da aka kashe wurin zanga-zanga? Yayi shiru. Ka san mun san cikin kwafi ɗin da an ka sa su sun ka wulaƙanta 'yan uwanmu? Ya ce ya sani, shi yasa sun ka ba gwamna shawara a jaye kishi. Kuma gwamna ya ji magana su ya jaye. Wala wannan magana ina faɗa muku ita baki da baki mun kai ta, ban faɗin sunan wanda mun kai ta da shi. Ɗaya daga cikin shugabannin tsaro na jihar Sokoto shi yasa an hakire mai ni. Ya ji na ce wai zan kashe wani mai malfa. Don hakan ga akwai buƙatar cewa gashi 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 a zanna lahiya. Ni maimaita mai ra'ayina, ni iyakar ra'ayina tsakani da Allah, wanda da ya ɓaci Annabi Muhammad mu kashe shi. Eh, gaskiya tsakani da Allah, wallahi shi an ra'ayina, shi an fahimta ta. In na waɗi gehen ta, wallahi muna huci ne. Kuma na san garin gaba ni ɗaya da ita ba. Sannan wallahi ni ban da bakin ciki don an ce yanzu ina gidan yaro daure don na samu na soke cikin wani zagi Annabi Muhammadu. Banda iyaka wani wawa zai lisa wani cikin 'yan ta'adda. A wurin Allah ni ba ɗan ta'adda ba ne. A wurin sahabbai ni ba ɗan ta'adda ba ne. Ban jin ciwo ko da ƙwara azzara, kuma baka yanke min hukuncin kisa don na kashe ta. Ka constitution ɗin ku cewa ya kai ba a kashe ni ko? Kaga har yanzu dai a ce na yi na kashe banza. Eh? Don hakan ga muna ƙara maimaitawa, musulmai, don Allah mu ba faɗa da junanmu. Sannan don Allah mu ma masu karantarwa, masu wa'azi, ba duk abin da ya ga dama mu faɗi muka faɗi ba, ba duk abin da muka ga dama ba. Kaka ce na haɗa maganganu nan baya, ba ganin dama tana na faɗa ba. Gawa ƴan uwana na gani ɗazu da sahi a wulaƙance, ai kuma ko karatun ba mu shiga ba, a wulaƙance, a ƙasƙance na gawa ƴan uwana. Amma alhamdulillah muna cewa Allah ya gafarta musu, Allah ya sa aljanna a makomarsu. To Deborah fa? To hakan ga su wasun ka zaga, wasun ka ɓata, kayan wasun ka ɗauka, Allah shi musu rahama. To Deborah ce Allah ya mata rahama don ubanka. Shi Allah ya mata Deborah rahama, shi Allah ya mata Deborah rahama. Aljanna ko na ɗakin wata da ba ta shiga, ballantana mata ina. Nan tun nan duniya an ka kashe maciyaciya, kuma waɗanda haka magana wai an kashe ta, an ƙona ta, an yi laifi. Har da kai mallan sun saka ce haka nan ba a ƙone mutum. Muhammad bin Salih al-Uthaymin ya ce wanda ya zagi manzon Allah ta kowace huska ya halitta a kashe shi. In ka ga dama halba mai wuta, in ka ga dama sa mai bule, in ka ga dama maka mai yuka, in ka ga dama ba shi fiya fiya, in ka ga duk abin da hake da shi mai ya bar ƙasa. Magana nan cewa ba a azaba da wuta nan mun yadda da wannan hadisin, amma ta kowace huska ya halatta aka ce, ballantana ita ma sai ta bar duniya a haƙo naman banza. Kai ai wallahi yanzu ko an ce mu arne ya ɓaci Annabi Muhammadu garin ga kai, Allah dai ya yi mu mutanen jihar Sokoto albarka. Allah ka wa jihar Sokoto albarka. Allah ka shirye da mutanen jihar Sokoto. Allah ka ba mu tattalin arziki mai yawa mai albarka. Shiriya ga hannunka take, ba mai shirya in banda kai. Ya Allah ka shiryar da muwa. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Wani sati za mu ci gaba da karatunmu, daidai za mu tashi insha Allah.